أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Afirka TV3 cikin wannan shiri namu na Kafin Shan Ruwa, muna muku sallama ta addinin Musulunci a duk inda kuke. Kamar yadda muka saba a kowane rana muke gabatar muku da wannan shiri mai albarka don faɗakarwa da jawo hankali ga 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke wajen aikata aikin ya kamata. Kamar kullum, yau ma za mu gabatar da wannan shiri ne akan mahimmancin tarbiyyar 'ya'ya a Musulunci. Ya ku 'yan uwa, a duk inda kuke, iyaye, ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wannan ɗan, ya baki wannan 'yar domin wato ku kula da su don ku samu lada sakamakon wannan aiki na tarbiyya da kuka yi. Ku sani waɗannan 'ya'ya amana ne a kanku. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ku akan waɗannan 'ya'ya a lokacin da kuka ainihin tozarta su ko kuka yi aikin ƙwarai a kayansu har suka tashi suka zan mutane. Saboda haka muke kira zuwa gare ka, zuwa gare ki, a duk inda kuke, ku sani wannan amana Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa babu wani bawa da Allah zai bashi kiwo ya mutu a ranar da zai mutu a samu yana tozarta wannan kiwo face Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mishi shiga aljanna. Saboda haka muke kira zuwa ga 'yan uwa musulmi su sani waɗannan yara suna da matuƙar mahimmanci, kamar yadda Kur'ani ya gwada cewa ya ku waɗanda sun kai imani, ku kare kanku da iyalanku gabarin shiga wuta. To idan har aka wayi gari kai kana aikin ya kamata amma ɗanka baka sanya shi ba akan wannan aiki na ya kamata, to yaya kake so Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da kai bayan ya riga kai ka roƙe shi ya baka ɗa, kuma ya baka ɗan nan, amma kuma ka tozarta shi? Ka sani lallai ɗan nan yana da hakki a kayinka, yana buƙatan kulawanka, yana buƙatan sa idonka, yana buƙatan ainihin ɗora shi akan tafarki wanda yake na ƙwarai, tafarki wanda yake na koyarwan addinin Musulunci. Lallai ne ka tabbatar cewa kana kula da ɗanka akan abin da ya shafi sallah, akan abin da ya shafi ayyuka waɗanda yake na ya kamata, musamman 'yarka budurwa ko ɗanka samari wanda duk sun riga sun kai matsayin balaga, ka tabbatar suna yin wannan azumi da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta musu. Kafin ka sha ruwa ka tabbatar da 'ya'yanka sun je sallan azahar, sun je sallan la'asar, ka tabbatar da 'yarka ta yi shiga irin na Musulunci a cikin watan Ramadan, bata zama ilatin mumilat wanda za ta lalata ma waɗansu azumin su ba. Ka tabbatar cewa tana sanya hijabi irin na ƙwarai, ka tabbatar cewa a wannan yini ta zauna ta karanta Alkur'ani ko kun yi karatu tare da ita. Ya kamata idan za ka tafi masallaci don zuwa jin tafsiri, to ka yi ƙoƙari kaga ka tafi da waɗannan yara ainihin wato naka zuwa don sauraron ainihin aiki wa karantarwa wanda yake na alheri, karantar da Alkur'ani, domin a samu ayyuka na kirki na alheri, wato ainihin labarinsu ya dasu cikin zukatansu kafin sharri ya zo ya shiga. Saboda haka ya kai ɗan uwa a Musulunci, ka sani cewa tarbiyyan 'ya'yanka yana kanka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka akan waɗannan 'ya'ya, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Idan har ka yi wannan aiki don neman yardan Allah, ina mai tabbatar maka Allah Maɗaukakin Sarki zai baka lada akan wannan aiki naka. Saboda haka muke kira da babban murya daga wannan kafa wadda take mai albarka zuwa ga 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke, su sani cewa ana da buƙatar su sanya ido akan 'ya'yansu, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ku lada akan wannan aiki da kuke aikatawa, musamman akan 'ya'yanku, kuma waɗannan yara za su iya zamowa sanadiyan shiganku aljanna sakamakon tarbiyyar da kuka ba su. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya ba mu ikon yin tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya waɗannan yara namu su tashi tashi wanda ya kamata, wadda ya dace da koyarwar addinin Musulunci. Allah ba mu lada A cikin wannan wata mai albarka. Muna fata za ku sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.